أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار اللازم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راقية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقداء فريد الدهري على الإدلاقي حاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملازي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 257. Mun karanta sharhin Yaƙutatul Haƙa'iƙi. Sharhin Yaƙutatul Haƙa'iƙi mun ko makaranta sharhan Jauharatul Kamali. Jauharatul Kamali ga kuma Salatul Gaibiya. Salatul Gaibiya tana bayyana Jauharatul Kamali ne. Ita kuma Salatul Fati Yaƙutul Haƙa'iƙi ne take bayyana ta. Yanzu muna cikin sharhin Salatul Gaibiya fi Haƙiƙatul Ahmadiyya. Yana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi mabudi ne. Duk lokacin da mutum ya ce alhamdulillahi, to an buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas. Almuhidu al'awwal, almuhidu shine wanda ya kewaye, al'awwalu, al'akhiru, al-zahiru, al-batinu, shine awwalu, akhiru, zahiru, baɗinu, bi ahadiyati jam'i zati na ita kan jam'u zatihi, alƙa'imu bi kamalihi, wanda yake tsayuwa da kamalarsa ala kulli shay akan komi, litajallihi, saboda tajallinsa, li zatihi bi zatihi fi zatihi ala zatihi. Alƙa'im bi kamalihi, kamala Ubangiji wanda yake kan komai, shine tajalli li zatihi bi zatihi, ga zatinsa, bi zatihi, da zatinsa, fi zati, cikin zatinsa, ala zati, akan zatinsa, bi jami'i mutabadati, daga dukkan abin da yake kishiyarsa, fi huwiyyati sariyati, cikin huwa asariyati wanda yake naso na al'asma'ihi Wasamati, sunayensa, ɗaukakansa. Wa ashhadu an la ilaha illallah, na shaida ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah, alkafi, wanda ya isa, bi zatihi, da zatinsa, fi jamil muqtadiyati, cikin dukkan abin da aka hukunta na huwiyati, huwa asari, wanda yake naso, walaysa illa mazharu albadiya, babu abin da yake bayyana illa mazahiruhu, sai zahirinsa albadiya wanda yake bayyana. Wa shaɗa wannan sayyidina Muhammadan, na shaida sayyidina Muhammadan sirru zati, shi kuma sirri ne na zatin Allah, wa ruhu hayatihi, shi kuma ruhi ne na rayuwa, wa nurun mir'atihi, shi kuma haske ne na ruwan madubinsa, wa qayyumi asma'ihi, shine matsayi da sunayensa, wasu mati da ɗaukakarsa. Wa jami'u, shine matattarin jam'u hadaratihi, jam'in duk kowace irin hadara na Rabbul Izzati, alƙa'imu, mai tsayawa, bi ihsa'i asma'ihi, da kewaye ko kiyaye sunayensa, bi ayati, da ayoyinsa. Al'awwalu, shine na farko, fi ta'alluqihi li zatihi, cikin ratayuwan Ubangiji da zatin Allah. Ratayuwan Ubangiji ya manzala da zatin Allah. Al'akhiru, shine na ƙarshe, ala haidatu hukumi ma'alumati, wajen kewaye hukuncin ilimansa. Kaga akhiru kenan, awwalu hadaran manzala na can, saboda shi manzala sallallahu alaihi wasallama huwa awwalun, huwa akhirun, huwa zahirun, huwa badinun. Manzala awwalu ne fi ta'alluqihi li zatihi, shine farkon abin da ya rataya da zatin Ubangiji. Al'akhiru shine na ƙarshe, alahidatu hukumi ma'lumatihi, wanda ya kewaye da sanin ulumu na Ubangiji wanda Allah ya bawa manzo Allah. Albadinu shine kuma baɗini, bi farɗi zuhuri fi misalatihi, da sakaci mato farɗu na bayyana cikin misalinsa. Wa zahiru bima ahada qayyumihi, shine kuma a zahiri bima ahada, da abin da Allah, da abin da aka kewaye qayyumihi, tsayuwarsa, bisfati, da sifofinsa. Wassalatu wassalam, tsira da aminci Allah su tabbata, minhu, daga gare shi, ala sayyidil Abdul kamili. Ka gani, minhu, daga gare shi, wa kenan? Rabbul izzati. Ala sayyidil Abdul kamili, daga wannan shugaba, al'abdu, sannan kuma bawa, al-kamil, al-kumali, cikakke, alfatil khatimi, shine alfatihi, sannan kuma shine alkhatim. Bi aini ma huwa al-awwalu, da ainihin abin da ake kiran shine awwalu. Sallallahu alaihi, salatin Allah su tabbata a gare shi, wala alihi, ga alayensa, kama la nihayatu li asma'ihi, kamar yadda babu ƙarshe cikin sunayensa, wa sifati, da sifofinsa, wa kamalati, da cikansa. Wa badu, bayan haka, fa inna shehana wa sayyidina, shehinmu, shugabanmu, maulanmu, wasilatuna ila rabbina, tsaninmu zuwa ga Ubangijinmu, shine shehul Imam, shehi shugaba, liman, shehal mashahi Islami, shehi ne na shehunan musulunci, hujjatu sufiya, hujja ne cikin sufaye, qudwatu ahlul hususiyya, shi kuma ƙudwa ne, abun koyi ne wanda ahlul hususiyya Allah ya musu, alimu shari'ati, masanin shari'a, Ustaz ɗariƙati, malami a cikin ɗariƙa, sultanu ahlul haqiqatul muhammadiyya, shugaba ko sarki ko mai mulki na ahlul haqiqatul muhammadiyya, Imamu ɗariƙataini, limamin hanya guda biyu, wa muqaddamul firqataini, abin da ake gabatarwa cikin firqa guda biyu, sahibul ulumul jumma, shine ma'abutan ulumu aljamma gabaki ɗaya, wa ma'adinul ma'arifi, shine ma'adinin nan na sanin Allah, wa lisanu, shine kuma harshen nan na hikimatun hikima, qudubuz zaman, shine qudubin zamani, wa hamilu fi waqtihi liwa ahlil irfan, shine wanda yake ɗauka cikin lokacinsa liwa ahlil irfan, shine tutan nan na masana Allah, lisanul qudsi, harshen nan na tsarkaka, wa tarjumanur rahmani, mai fassara a cikin lamarin rahmaniya. Alamul mutadina, shine alam wanda suka shirya, qudwatus salikina, shugabanni na asalikina wanda suke shiga hanyar Allah, tajul arifina, shine kambi na masana Allah, Imamu siddiqin, shine shugaba na siddiqai, insanu ainu, shine insanu ainul ustazaini, shine insanu idon nan na ainu, wato bakin idon ido, ustazaini alwarisaini, wanda su ne magada, kafin muƙinina, suna shine kogon nan na almuƙinina, masu yaƙini, alwarisi na wanda suka gaji ilimin natsuwa, ustazul akabiri, malamin manya, walmun faridu, da makaɗaici, fi zamanihi, a zamaninsa, bil ma'arifin sunniya, wani taujen sani ne, malami ne na sunna, wala mafahiri alfahari, al'alimu billah, malami na Allah, waddalu Allah, wanda yake nuni akan Allah, zamzamul asrari, abu wanda asrarai suka tare a gurinsa, wa ma'adinul anwari, shine ma'adinin nan na hasake hasake, as-siddiqul kabiri, shine siddiqul kabir, qudubul gausi, shine qudubi gausi, aljami'ul waris rabbani, wanda ya tare wirasa na rabbani, asharifun nasbi, mai sharifin nasaba, mai ɗaukakan nasaba, wal asilul hasbi, mai asalin dangane, shine Abul Abbasi, Abul Abbasi at-Tijani, sakana Allahu min bari, Allah ya shayar da mu daga koginsa, bi a azamil awani, da manyan ƙoramai. Wa ba radiyallahu anhu taqaidan, Shehu Tijani ya sanya ala taqaidi, an yi masa dabaibai, ala salatul gaibiya, akan salatul gaibiya, fi haqiqatul ahmadiyya, akan menene haqiqatul ahmadiyya, faja da fi wa fada, ya ƙayantar, ya ba da fa'ida. Wa balaga gayatul muradi, ya isa gayatul muradi, isa matuƙa. Faƙala radiyallahu anhu, Shehu ya ce, ilam ka sani, anna ma'ana salatul gaibiya, ma'anan salatul gaibiya, yani anna barazat min al-gaibi, ma'ana ta zo ne daga gaibi, laysa min insha'i ahadin, ba wani ne yi ta ba, a min al-gaibi ne Allah ya turo wannan salatul gaibiya kenan. Anna salatul gaibiya, ma'anar salatul gaibiya, annaha barazat, ta yi buruzi ne, min al-gaibi, daga gaiba, Laysa min insha'i ahadin, ba wani ne ya kage ta fare ta ba. Yawa. Wa ma haqiqatul ahmadiyya, haqiqatul ahmadiyya fa hiya amrul ladzi sabaqa bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine al'amari allazi sabaqa bihi sallallahu alaihi wasallama, wanda manzo Allah ya riga da shi fi cikin faɗin alhamdulillahi. An gane? Cikin faɗin alhamdulillahi, ai alhamdulillahi, ahmadu lillahi. Kullu hamidin min al-mawjudi, duk wani mai godiya daga cikin kasantattu, to manzo Allah shine abin godiya a hadaran. Ya gode shi, ba wanda ya kai shi godiya, ba wanda ya fi shi iya godiya. Saboda haka alhamdulillahi kullu hamidin min al-wujudi. Fama hamidallahu ahadan, ba wanda ya gode wa Allah fil wujudi a cikin kasantattu, misla ma hamidahu nabi, irin kwatancin yabon godiyan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Summa innaha fi nafsiha, sannan godiyar fi nafsiha, ay haqiqatul ahmadiyya, haqiqatul ahmadu gaibun, gaibi ne, min azamil guyubillahi, yana daga cikin mafi girman gaibobin Allah ta'ala maɗaukaki. Falam yadda ahadan ala ma fiha min al-ma'arifi, babu wanda layi ɗaya alama fiha akan wanda ke ciki min al-ma'arifi, wajen sanin Allah, wal ulumi ko ilmai, wal asrari sirrori, wal fuyudati faida, wat tajalliyati tajalli, wal minahi kyauta, wal baye-baye, wal mawahibi baye-baye, wal ahwalil aliyati da halaye madaukaka, wal akhlaqi zakiyati da ɗabi'a tsarkaka. Fama za ka minaha ahadan shay'an, ba wanda ya iya ɗanɗana ɗaya daga cikin irin wani daga cikin abin da yake a hadarin Ahmadiyya. Eh, wala jami'a rasuli, ko dukkan annabawan nabina da manzanni. Itassa biha sallallahu alaihi wasallama, an keɓance manzala ne wa da shi kaɗai bi muqamiha, da muqamin ahmadiyya. Wa kullu madarikin nabiyina wal mursalina, da dukkan riskan annabawa ko mursalai, wa jami'a mala'ikati, da dukkan mala'iku, wal muqarrabina, da muqarrabai, wa jami'il aqdabi, da dukkan qudubai, wa siddiqina, da siddiqai, wa jami'a awliyai, da dukkan waliyai, wal arifina, da masana Allah. Kullu ma adrakuhu, duk abin da suka riske shi, ala hamlihi, wajen ɗaukan sa, wa tafsilihi da rab, innama huwa min faidi haqiqati al-muhammadiyya, yana cikin faidan haqiqatu al-muhammadiyya ne. Wa ma haqiqatu al-ahmadiyya, ka gani, kullu ma adrakuhu, duk abin da suka riska, ala hamlihi, haska ya ɗaukan sa, wa tafsilihi, aka raba shi, innama huwa, ya fito min faidi haƙiƙati al-muhammadiyya, daga hadarin haƙiƙatul muhammadiyya ne ko annabawa suka iya ɗauka. Amma wa ma haƙiƙatul ahmadiyya, haƙiƙan ahmadiyya, fala matama li ahadin bin naili ma fiha, ba wanda ya isa ya yi riska balle ya samu. Wato haƙiƙatul muhammadiyya gaibi ne, gaibi ne, saboda can bayan ka duba yana cikin nuru ne. Wannan nurun kuma iqta dafahu qidatan Min nuri lahi ne. To wannan gurin ba a iya gane shi, shine ma'ana Ahmadu ya ɓuye ne, sunan farko ne. Ahmadu ya ɓuye ne a cikin wannan hadaran, domin sai da aka samu fatayi tukuna ya samu buruzi a hadaran Muhammadu. Hadaran Ahmadu ya ɗauki, Allah ya riga ya ɓoye shi ne gaba kiɗa. Don hadaran Ahmadu wato shine yake mubashara da nurun Rabbu. Hadaran Ahmadu shi ke karɓan komai daga hadar Rabbul Izzati. Wannan hadaran shine in ya karɓi komai sai ya saisaita shi tukuna, sai ba wa hadaran Muhammadiyya. Hadaran Muhammadiyya ita kuma sai ta saisaita halaran, sai ta ba wa annabawa. Daga annabawa sai kuma su saisaita, sai su ba wa ulul, su ba wa hadartul wilayati. Yadda kusan abin yake tafiya kenan, wallahu alam. Falhasilu, yadda abin yake, anna lahu sallallahu alaihi wasallama maqamaini. Manzala yana da makami guda biyu, ka gani ko? Maqamu haqiqatu la ahmadiyya shine maqamu haqiqarsa ahmadiyya, wa huwa al'ala, shine yake sama, ka gani? Wa maqamu haqiqatul muhammadiyya, da maqamu haqiqatul muhammadiyya, wa huwa al'adana, duk babu wani adana, ala ala ne, amma an faɗa haka.
Dama tambayan da na so na yi a nan.
Yawa.
Akwai sunansa na Ahmadu.
Eh, da
Ma'anarsa tana gaba da sunansa na Muhammadu.
Tana gaba.
Na'am.
Ai shine nake faɗa, saboda shi hadarin Ahmadu gaba kiɗe gaibi ne. To a Muhammadiyya ma gaibi ne, la yudrak haqiqatuhu, ka gane? To amma ala wa adna ne, wala adna fi, babu wani abin da yake adna fi Rasulullahi. Amma abun wallahi masala, ni yadda kamar yadda na fahimci lamarin abun, in Allah ya sa an dace haka ne, to labas bihi halaran kamar haka ne.
Na'am.
Wannan yana karɓan komai daga Rabbul Izzati ne. In ya karɓa shine Ahmadiyya.
Na'am.
Shi mubashara yake, mulasaka yake da hadaran Rabbul Izzati. To sai ya sassautar, sai ya tate, sai sakar wa haƙiƙatul muhammadiyya. Kaga wannan kamar shine adana.
Na'am. Na'am. Adana ɗin na luga ne ba na ba ma'ana ba.
Na luga ne, ba na ba ma'ana ba. To in ya sakar wa haƙiƙatul muhammadiyya, shi kuma haƙiƙatul muhammadiyya in ya tate, to shi kuma shi yake sakar wa annabawa kaf gaba ke da. Sunaye biyu ne gaba ɗaya su ne a guraren. Babu wani wasiɗa tsakanin mutum da Rabbul Izzati sai Annabi Muhammadu. To kuma da hadaran Ahmadu ne, da hadaran Ahmadu da hadaran Muhammadu. Shine ai a nan shine da yawa nake yawan magana, kuntu kanzan mahafiyan, ni taska ce ɓoyayya, lan ura, ba wanda ya sani.
Falamma ahabbtu, lamma ahabbtu an urafa, lokacin da na so a sani, fatihu kenan. Ka gani? Lamma ahabbtu an urafa, fatihu kenan. Lokacin da na so a sani sai na buɗe. Fahalaktu halqan, sai na halicci halitta. Bismillah, bismillah. Fahalaktu halqan, sai na halicci halitta. Halaktu halqan, to halqan din shine hadaran haƙiƙatul muhammadiyya. Kaga hadara nawa kenan?
Akwai ahbab.
Ahabbtu an urafa, lokacin da na so a sani shine fatihu kenan. Ka gani? Lokacin da na so a sani, fatihu kenan. Halaktu halkan, sai na halicci wata halitta, haƙiƙatul muhammadiyya kenan.
Na'am, na'am. Na'am.
Amma kuntu kanzan Ahmadu ne.
Na'am, na'am. Yanzu na gane, alhamdulillah.
Ahmadu ne. To wannan shine wa kullu ma adrakahu jami'al mawjudati, duk wani abin da komi ya samu min al'ulumi, na daga ilimai, wal ma'arifi, da sanin Allah, wal fuyudati, da faida, wat tajalliyati, da tajalli, wat taraqiyati, da taraqi, wal ahwali, da halaye, wal maqamati, da maqami, wal akhlaqi, da ɗabi'u, innama huwa kulluhu, dukka sun fito ne min faidi haƙiƙatihi al-muhammadiyya, ba min faidi haƙiƙatihi ahmadiyya ba.
Muhammadiyya ba, ba Ahmadiyya ba.
Ita can ba a sanin komi, hadaratu ɗamsu alama ne.
Wato da abin ya ƙara fitowa kenan, ita Hadaratul Ahmadiyya ce tana karɓar gundarin sirrin ne daga
Daga Rabbul Izzati kai tsaye. Hadartul Muhammadiyya ta bawa nubuwa, ta bawa ulul azmi na rasuli, ta bawa annabawa, daga nan su kuma sai su sakamar waliyai. A nan ne kujerin Shehu Tijjani yake shiga. An gane? To yadda abin yake kenan. Wa ma fi haƙiƙati ahmadiyya, amma abin da ke cikin haƙiƙatul ahmadiyya, fa ma nala minhu ahadan shay'an, ba wanda ya samu wani abu, itassabi wahdahu sallallahu alaihi wasallam, shi kadai yake da shi. Ba wani annabi wanda ya riske wannan gurin, domin hijabi biyu ne ga dukkan annabawa, hatta a rusulu walla dukkan rusulu sun tsaya ne a iya hasken Annabi Muhammadu na Muhammadiya, amma su kansu ba su yi idrakin kunhuhu ba. An gane? An ji dai? Allah sa an gane. Likamali izziha, saboda kamala na iz buwayan annabi a matsayin Ahmadu, wa gayatu uluwiha, da isa matuƙa na ɗaukakan annabi Muhammadu. Fazihi, wannan hiya haqiqatul ahmadiyya sallallahu alaihi wasallam, shine haqiqatul ahmadiyya, wa sharrafa wa karrama wa majjada wa azama sallallahu alaihi wasallam. An fahimci magana? Kun ji title ɗin wannan shine Ahmadu Muhammadu. Ahmadu Muhammadu su ne. To zai fada ƙauluhu Allahumma salli wa sallim ala aini zatika aliyya, shine salatul gaibiyan. Allahumma salli wa sallim, Allah ka yi salati, ka yi aminci Ala aini zatikal aliyya, kaga wancan ala ainin rahmati ne. To wannan ala aini zatikal aliyya, ga zatinka al'aliyya madaukakiya. Yani annal haqqa subhanahu wa ta'ala, Ubangiji tajalla bi kamali zatihi azzatiyata, Allah ya yi tajalli bi kamali zatihi, da kamalan zatinsa azzatiyatu, zati fil haqiqatul muhammadiyya. Kaga Ahmadu ne turo Muhammadu. Fayya laha aila zatil aliyya, tana daga cikin zatil aliyya ne, kalmir'atu, kaman madubi ne, ta tara a fiha, suna kallon juna. Duk lokacin da ka kalli madubi zai kalle ka. To ta tara kenan. Fa bi hazal haqiqati, ta wannan haqiqan, wa bi hazi nasbati, ta wannan nasban, kanat al haqiqatul muhammadiyya, haqiqatul muhammadiyya ta kasance ka annaha ainu zati, sai ta zamo kamar ita ce ainu zati, saboda ainu zatikal aliyya, madubin ne ya kalle ka, ka kalle shi. Saboda haka abu kai sake mun labulen. An gane? Fa bi hazi haqiqati, da wannan haƙiƙan, wa bi hazi nisbati, da wannan nisban, kanat al haqiqatul muhammadiyya ka annaha ainu zati, sai haqiqatul muhammadiyya ta zama kaman ainu zati. Walam yakun hadha tajalli fil wujudi li ahadin, babu a cikin kaunu gaba ɗaya ba su da wannan tajallin min haliki, daga halittan Allah, illa lahu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah shi kadai ne. Fa bi hazihi nisbatu, ta wannan nisba, kana sallallahu alaihi wasallam ainu zati, manzo Allah ya zamo shine ainu zati, la annahu haqiqatan, ba shine haqiqan zati ba, a bal ainu zati ne. Lakin min nisbati, sai dai bin nisbati lati zakarnaha, da yadda muka faɗe ta haka take. Walau kana huwa ainu zati lil abdi, ko da ta kasance huwa ainu zati, shine ainu zati lil abdi gabawa, wa hadha la yata'atta, baya zuwa, bal huwa makhluqun, dan shi halicecce ne. Wa qassa jal alayhi subhanahu wa ta'ala bil ubudiyyati, saboda Ubangiji ya rubuta ya ce abduhu. An gane?
Akwai bambanci tsakanin ainihin zati da haƙiƙatin zati.
Akwai mana. Ai ainihin zati da haƙiƙatun zati, la annahu haqiqatun. Ai saboda haka ka gane manzala abin yadda yake ake shan wahala ta wajen wahabiyawa kenan. Muhammadu lam ya arifu gaira ilahu, ba wanda ya san manzo Allah sai ubangijin manzo Allah. Kaga su wahabiyawa ai suna ganin annabi Muhammadu bawa ne. Allah ma haka ya ce annabi Muhammadu bawa ne, domin ya ce subhanallazi asara bi abdihi. To kaga an faɗi abdiya. To abin da aka faɗa na abdu, amma shi manzala ba ya samu ba ne min adamin ila wujudin. Shi manzala ba min adamin ila wujudin ba ne, min wujudin ila wujudin ne. To tun da shi min wujudin ila wujudin ne, za ka tambaya ka ce ina ne asalinsa. Komi da aka yi an sami shi ne min adamin ila wujudin, amma manzala min wujudin ila wujudin ne. Bambancinsa buruzi ne. Buruzi ne shine tajalli. Wannan tajallin shine qid'atun min nurin, shine kuma ruhu.
Yas'alunaka ne ruhu, ya ce qul ruhu min amri rabbi. Kaga ni min amri rabbi, kar kai tambaya, saboda in ka ba da amsan ba za a gane ba.
وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
An dakatar da kowa kenan. An gane? Amma ana ganewa in aka ce ruhi, to ruhi guda ɗaya ne. Akwai ruhul qudusi, akwai ruhul rawani, ma baina farasin wa damin. Idan aka cire mutum aka ce an kashe shi ya mutu, an cire ruhin, ai ana mar magana yana ji. To ya kuma yake ji? Da wani ruhin ne? Tunda in za a tafi da shi makabarta za a yi komi, abin da ke cewa kaddimuni kaddimuni ya sma kullu lalaki gairar sakalai. To wani ruhin bayan an riga an yi yumƙi an cire. Kuma manzala ce yasma'uhu kullu lalaki. Kaga dole baka isa ka ce ruhi ɗaya ba ne kawai, kala biyu ne. Shi yasa malamai suke cewa ai la ilaha illallah ake cirewa sai a bar Muhammadu Rasulullahi a jikin mutum.
Ko da ba musulmi ba ne?
Kowaye, kowaye, akwai wanda ba shi da rai? To shi wannan in ka an zo ana kowane abu da ka sani, shi ruhi ai ruhi ne, yana da sunan shi ruhi kawai. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi nazirun wa in kuntum bi raibin mimma nazzalna ala, ka gani?
Abdina ma fi kitabin min misli.
To fal ubudiyatu la tata'ata li zatil aliyya, kuma gashi ubudiyya ba ta zuwa ga zatil aliyya, amma kuma gashi Ubangiji ya ce walau kana huwa ainin zati li abdin, lakin min nisbati allazi zakarna walau kana huwa ainin zati li abdin wa bal huwa makhluqun wa qad sajjala alayhi. Haka Ubangiji ce. Lakinnaha bin nisbati allazi zakarnaha, sai dai nisban da Ubangiji ya ambata sara ka'annahu ainaha, ka'annahu, ka gani? Ka'annahu ainaha. Eh, shine dalili. Qawlu biyar wayil kamalati, da nauyi nauyi na kamala albahiya, ya tamilu ma'anayeni, shi ma ya ɗauki ma'anoni guda biyu, kilahuma sahihul ma'ana alawali, dukansu suna da ingancin magana. Ma'ana na farko halatu tajalli, shine halin tajalli. Wasani na biyu halatu salati, hali na salati. Fa halatu tajalli, hali na tajalli, tajallaitu fihi bi kamalati zatil bahiyya, na yi masa tajalli da kamala da kamalan zati na albahiya wanda ya bayyana. Wa halatu wasani na biyu halatu salati, ani salla alaihi, na yi masa salati bi kamalati zatika albahiya, da kamalan zatinka albahiya wadda take mai kwarjini.
An taɓa kwana a wancan kuma a nan aka kwana.
Ai nan din ma kamar hakan ne, saboda za mu shiga fi hadarat zatikal abadiyya. Shi ma hakan zai bayar. Tala ce mai kyau. Allah ya fahimtar da mu annabi.
Annabi Muhammadu dai ba Allah ba ne, ba kuma ɗan Allah ba ne. Eh, annabi Muhammadu ba Allah ba ne, ba kuma ɗan Allah ba ne.
Amma min wujudin ila min wujudin ila wujudin.
Min wujudin ila wujudin ne, ba min adamin ila wujudin ba. Amma kuma shi ba Allah ba ne, kuma ba ɗan Allah ba ne. Yadda Allah ya so kenan ya ajiye kayansa.
Gane abin yana da wahala a kan.
Ai ba kaɗan ba, sai ka shiga lawa. In ka zo wannan shine tunda ai sunan da aka duba sunaye biyu ne. Ba wanda aka taɓa ambato da Ahmadu duk duniya sai annabi Muhammadu. Ahmadu babu wanda aka taɓa ambaton shi da shi duk duniya sai manzo Allah. Muhammadu kuwa an ambaci mutane bakwai wanda ake tafawulan. Ai kaga halin buruzi da ya ce samaitu wa Muhammadan li hamudu bihi ahli samawati wal ard jikakan. Can kuma mahaifiyar ta gani u'izuhu bil wahidi min sharri kulli hasidi summa samihi Muhammadan. Irin wannan Allah ya sa mu gama lafiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima guliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar al-azim. Salatan tamla al-azala wal abad az-zamana wa makana madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya wahid ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha. Ani biro.
Amma ba da bayan.
Baya yi.
Kai da kwangewa.
Kuma ya yi.